A wannan bidiyon kuma za mu yi magana akan shayin zogale, yadda tasirin da zogale zai yi idan ka yi amfani da shi tsawon kwana 15 zuwa wata 3. Wannan wasu matsaloli ne za mu faɗa daban-daban wanda in dai ka yi amfani da zogale, zogale da muka sani wanda ake cewa moringa, to amma me wanne ɓangare za a yi amfani da na zogale? Ganyensa yana da tasiri sosai. Mun san har abinci ana zubawa a yi abinci, abincin zogale ana shayinsa, kuma ana yin garinsa ana sha. A wannan ma hanyar za mu faɗi yadda za a yi amfani da ganyen zogale domin magance matsaloli daban-daban a jiki, wanda aƙalla za mu faɗi matsaloli bakwai wanda idan mutum yana amfani da ganyen zogale zai samu wannan tasirin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma yanda za a haɗa shi ne, ana samun ganyen zogale. Idan aka samu ganyen zogale, sai a tsaftace shi, idan zai yiwu a wanke shi, sai a wanke shi, sai a shanya shi a inuwa. In aka sanya shi a inuwa ya bushe ya sha iska, to sai a daka shi yayi gari. Idan aka daka ganyen zogale yayi gari, to sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali da safe in an tashi kafin a ci abinci da kamar minti 15 za a sha wannan haɗi. Yadda za a yi shi ne, in aka ɗibi cikin ƙaramin cokali, aka samu kofi ɗaya na ruwan zafi, sai a zuba wannan zogalen, wannan garin ganyen zogalen a cikin ruwan zafi. In aka zuba garin ganyen zogalen nan a cikin ruwan zafi, sai a bar shi, sai a matsa lemon tsami kamar guda ɗaya a kai, sai a bar shi kamar minti 10 zuwa minti 15. Daga nan sai a zo a tace shi. Idan aka tace shi, to wannan haɗin ne ana so a sha shi minti 15 kafin a ci abinci, kullum da safe sau ɗaya, kullum da safe sau ɗaya. Wannan yana taimakawa wajen narka abinci, wanda idan ya ci abinci cikin shi yana ciwo, ko cikin shi yana yawan kumbura, ko kuma idan ya ci abinci abinci yana yawan lalacewa a cikin shi, to wannan haɗin ya daure ya riƙa yi kullum wannan yana sha. Don Allah ya yarda zai samu lafiyar ciki sosai. In ya ci abinci, abinci zai ke narkewa lafiya ƙalau ba tare da ya bashi matsala ba, ba tare da cikin shi yana ƙullewa ba, ko cikin shi yana ciwo, ko kuma cikin shi yana kumbura. Sannan kuma idan mutum yana amfani da wannan haɗin kullum, daga kwana 3 da ka fara yi za ka fara samun wannan canjin. Yana sa ƙarfin jiki da kuzarin jiki sosai, yana sa ƙarfin jiki da kuzarin jiki sosai. Kullum ka samu ruwan zafi da aka zuba garin ganyen zogale, aka ɗan matsa lemon tsami a kai. Sai abu na uku kuma, yana magance matsalolin fata, ƙurajen fata, tabo ne a fata, fata tana tattarewa, dukkan matsaloli na fata. Idan ana amfani da wannan haɗin na ganyen zogale da muka faɗa, na rabin ƙaramin cikin ƙaramin cokali na garin ganyen zogale a ruwan zafi da safe kafin a ci komai, a ɗan matsa lemon tsami a sha, to yana taimakawa wajen magance matsaloli na fata. Daga zarar ka fara amfani da shi, za ka ga fatar ka za ta canja ta yi kyau. Dukkan matsaloli na fata to za su rabu da kai cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan mace ma masu son gyaran jiki suna iya amfani da shi sosai sosai, duk wata cututtukan fata. Sannan yana control ɗin insulin a cikin jini, wanda suke fama da matsalolin ciwon siga, la'alla an ma hana ka shan wasu abubuwa, an hana ka cin wasu abubuwa, ko kuma kana ta fama da ciwon siga, to wannan idan kana haɗa wannan shayin garin ganyen zogale, idan ɗanye ma ka samu zaka iya tafasa ɗanye, idan kuma gari ne to zaka zuba shi a ruwan zafi tafasasshe, sai ka gauraya, sai ka ɗan matsa lemon tsami, ka bar shi kamar minti 10 ya jiƙu, sai a tace, sai a sha da safe kafin a ci komai da kamar minti 15. So wannan yana taimakawa wajen rage ƙiba, yana rage tumbi, yana rage cholesterol mara amfani a cikin jiki, wanda zai sa jiki ya zamana duk wani kitse a cikin jiki yana rage shi. Yana taimakawa wajen rage ƙiba ko rage tumbi. Idan kana so ka rage jiki, ko kina so ki rage jiki, kina so ki rage ƙiba ko ki rage tumbi, to ga wannan hanyar za ki iya amfani da ita. A samu garin ganyen zogale a zuba a ruwan zafi da safe kafin a ci komai, sai a ɗan matsa lemon tsami minti 15 kafin a ci komai. Wannan shi za ki riƙa yi kullum kullum. To in Allah ya so ya yarda, mun san zogale abinci ne shi akan kanshi, akwai wanda ma ana sarrafa shi ne kawai a abinci ana ci, kuma yana taimakawa wajen magunguna daban-daban. Waɗannan ma kaɗan muka kawo, wanda akwai kuma akwai cututtuka masu faɗi wanda ganyen zogale ana sarrafa shi, ana amfani da 'ya'yan shi, ana amfani da saiwar shi. Mun san yadda saiwar shi da take da tasiri ma. To wannan muna magana akan iya ganyen ne. Sannan yana ƙara ƙarfin jiki kamar yadda muka faɗa, mutum mai yawan kasala, dandanan mutum ya ce ya gaji, ko in ya tashi da safe ya ji jikin shi duka a gajiye, to yana taimakawa sosai. Ga wanda suke so su gyara gashi, ana so gashi yayi yawa, ana so gashi yayi kyau, ana so gashi yayi tsayi, ana so gashi ya daina kakkaryewa, ana so gashi yayi baƙi, to duka ku yi wannan haɗi da muka faɗa na ganyen zogale. Wato garin ganyen zogale ne ake samu, sai a zuba shi a ruwan zafi kamar cikin ƙaramin kofi da safe, sai a zuba wannan a gauraya, sai a ɗan matsa lemon tsami kamar guda ɗaya, sai a bar shi in ya jiƙu kamar minti 10 zuwa minti 15, sai a tace, sai a sha da safe kafin a ci komai, kullum sau ɗaya tsawon minti 15 kafin a ci abinci za a sha. Ana so ka sha shi daga kwana 1 zuwa kwana 15. Idan kuma kana da wani abu da kake so kai going through, kamar masu so su rage jiki, su rage ƙiba, kamar masu so gashi yayi kyau, kamar masu so fata ta gyaru ta yi kyau, to za su iya ci gaba da amfani da shi har tsawon wata 3 ma. Wannan yana taimakawa sosai, yana da fa'ida sosai, yana taimakawa, yana magance matsaloli daban-daban fiye da ma yadda muka faɗa. Saboda haka wannan hanya ce mai ƙarfi da za ku yi amfani da ita domin magance matsaloli daban-daban a cikin ganyen zogale. Masu rage ƙiba za su yi amfani da shi, masu hawan jini za su yi amfani da shi, masu ciwon suga za su yi amfani da shi, masu so su gyara fata za su yi amfani da shi, masu so su gyara gashi za su yi amfani da shi, masu so su magance matsalolin ciki su ma za su yi amfani da shi. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Idan kuma a YouTube ka ci karo da wannan bidiyo, muna roƙo ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.